Sarkin malaman Gombe, Alhaji Ahmad Abubakar Walama, sun zo wannan wuri mai albarka, sun yi ta'aziyya, suka wakilce ni. Ganin muhimmancin marigayi ga garin nan da kuma addinin Musulunci, na ga da fursa ta samu, wajibi in ƙara dawowa na ƙara jajanta mana da kuma tunatar da mu akan dama ita rasuwa lokaci ne, kowa a cikinmu yana jiran lokaci. Addu'a muke Allah Ta'ala ya sa nasa ya yi kyau.
Amin.
Kuma Allah Ta'ala ya karɓi bakuncinsa.
Amin.
Ayyukansa da ya na ƙwarai a bayan ƙasa, muna roƙon Allah ya amsa, ya bashi lada ninkin ba ninki.
Amin.
Wuraren da ya kuskure, Allah ya yafe masa.
Amin.
Zuriya da ya bari a baya, muna roƙon Allah Ta'ala ya mata albarka.
Amin.
‘Ya'ya da jikoki da makamantansu, Allah Ta'ala ya musu albarka.
Amin.
Bukatu na alkhairi duka muna roƙon Allah ya biya wa zuriyarsa.
Amin.
Ba rayuwa mai alkhairi kamar rayuwar da aka ƙare da ita gaba ɗaya a cikin bautan Allah da karantar da addini, babu rayuwar da ta kai wannan daraja. To idan Allah Ta'ala ya sa aka yi tsawon kwana a duniya, sannan aka yi waɗannan rayuwa duka cikin hidima wa addini ne, kuma aka koma zuwa ga Allah, alama ne na kyakkyawan ƙarshe. Alama ne na kyakkyawan ƙarshe. Ba wanda Allah yake ba wa gata na yi wa Ƙur'ani hidima da addini hidima sai wanda Allah ya zaɓe shi. Ai zaɓe ne na Allah a ce gidan mutum ‘ya'ya 10 kusan kowa mahaddacin Ƙur'ani ne. Ai bil haƙiƙa zaɓe ne. Thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina min ibadina faminhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum sabiqun bil khairati bi idhnillah. Yace zalika huwa al-fadlul kabir. Dukkanin su Allah ya kira su da falala ne mai girma cikin Suratul Fatir aya ta 32. So kula ga wannan falala ne wanda yake mai girma Allah ya a wannan gida, a kuma cikin zuriya tasa, muna roƙon Allah Ta'ala ya yafe masa, ya kuma sa makomarsa aljanna ne da mu gaba ɗaya. Sauran iyayenmu da malamanmu duka Allah ya gafarta musu, ya ji kansu. Mu kuma Allah ya ƙara rayar da mu akan addinin sa, ya karɓi rayuwar mu akan imani.
Ka ɗau hoto.
اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك.
Amin.
ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك.
آمين.
ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا.
آمين.
واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا.
آمين.
وانصرنا على من عادانا. ولا تجعل مصيبتنا في ديننا. ولا تجعل الدنيا أكبر همنا.
آمين.
ولا مبلغ علمنا. ولا إلى النار مصيرنا.
آمين.
واجعل الجنة هي دارنا.
آمين.
ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا.
آمين.
Malam da sauran malaman mu gaba ɗaya Allah ya ji kansu.
Amin.
Iyayen mu Allah Ta'ala ya gafarta musu. Zuriyar mu Allah Ta'ala ya mata albarka.
Amin.
Wannan gari namu na Gombe Allah ya ƙara masa albarka da zaman lafiya.
Amin.
Ƙasar mu Najeriya Allah ya ƙara mata albarka da zaman lafiya.
Amin.
Kuncin rayuwa da ake ciki na babu da yunwa Allah ya sauwaƙa mana. Allah Ta'ala ya sauwaƙa mana. Marasa lafiya Allah ya ba su lafiya. Wanda ta kuntata gare su Allah ya sauwaƙa musu.
Amin.
Dukkan wani abin da ya damu kowa daga cikin mu Allah Ta'ala ya biya masa bukatunsa na alkhairi.
Amin.
Allah ya sa mu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna tare.
Amin.
Ina addu'a da cewa inna lillahi ma akhadha wa lahu ma abqa wa kullu shay'in lahu bi ajalin musamma. A'zama Allahu ajrana wa ahsana aza'ana.
Amin.
Wa ghafara limayyitina.
Amin.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.